Kuma ga cikakkun labarin. 'Yan Najeriya na ci gaba da martani kan barazanar shugaban Amurka Donald Trump na ɗaukar matakin soji kan Najeriya, bayan zargin gwamnatin ƙasar da kyalewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Barazanar Trump ta zo ne bayan sanya Najeriya a matsayin ƙasar da ke da matuƙar damuwa saboda zargin take 'yancin addini, zargin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya watsi da shi, yana mai jaddada cewa Najeriya ƙasa ce da ke kare dukkan ɓangarori ba tare da nuna bambancin addini ba. To sai dai a cewar shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan reshen arewacin Najeriya, Reverend Joseph John Hayab, kowa ya san halin da Kiristoci ke ciki a Najeriya.
Kungiyoyi da yawa na 'yan ta'adda sun taso a ƙasar nan, sun ci mutuncin Krista, su zo su ƙone church, su kashe fastoci, su kashe mutane, suna nuna suna jihadi ne. Sai yau wani ɗan Najeriya ya ce mun bai sani ba, tunda mun yi ta kuka ba a ji ba. Sai Allah ya sa wasu sun je suka taso suka ce a'a, a daina.
Sai dai kuma a nata ɓangare ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam na ganin babu wani ɓangare da matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya ta bari. Farfesa Khalid Aliyu shine sakataren ƙungiyar ta ƙasa.
Ana kashe Kirista, to ba a kashe musulmi ne? Kuma tsakani da Allah, tsakanin musulmi da kiristoci a fi kashewa? Musulmi aka fi wato kashewa. Ka san shi musulmi, addinin mu ya hana mai ƙarya, ya hana mai sharri, ya hana mai yarfe. Shi yasa farfaganda ba inda za ta je. Ita ƙasar Vatican da take shugabancin kiristocin da ya fi a duk faɗin duniya da ta ce ƙarya ne.
Najeriya dai ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro a ɓangarori da dama, waɗanda masana suka yi ittifakin cewa rayukan Kiristoci da Musulmai duk na salwanta, yayin da ake ɗiga ayar tambaya kan yiwuwar aiwatar da barazanar ta shugaban na Amurka kan ƙasa mai cikakken iko irin Najeriya.
Ta duk dai dangane da wannan batu, fadar shugaban Najeriya da ta fitar da sanarwar da ke nuna cewa wasu 'yan lokuta a nan gaba shugaba Bola Ahmad Tinubu zai yi ganawa ta musamman da Donald Trump na Amurka don warware wannan zargi game da kisan Kiristoci a cikin ƙasar ta yammacin Afirka. Wani sako da Daniel Bwala, mashawarci na musamman ga fadar shugaban Najeriya, ya wallafa a shafin X, ta ce ganawar shugabannin biyu za ta mayar da hankali kan sabanin fahimtar da aka samu kan ainihin halin da Najeriya ke ciki. A Najeriya dai likitoci masu neman kwarewa sun fara yajin aikin sai baba ta gani saboda rashin cika musu wasu alkawura daga ɓangaren gwamnatin tarayya da kuma wasu jihohi. Akan hakan ne muka tuntuɓi Dr. Uzairu Abdullahi, editan mujallar ƙungiyar likitoci mai barin gado, wanda ya yi mana ƙarin bayani.
A yajin aiki an fara 1 ga wata wannan watan Nuwamba da muke ciki saboda wasu 'yan korafe-korafe namu wanda gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi ba su biya mana wasu bukatu namu ba, da wasu alkawuran da suka shekara kusan 2.5, da kuma wasu membobin guda biyar da aka kora daga asibitin koyarwa da ke jihar Lokoja, da kuma lalacewar asibiti. Waɗannan dalilan kusan abu guda 19 su suka jawo wannan yajin aiki da muka shiga ciki. Daga gefen gwamnati, kaɗan daga ciki wanda ya shafi su allowances ɗinmu da suka ce za su biya, da kuma gyare-gyare na inda aka koro su cikin membobinmu, aka ce mutum uku daga cikin a maida su kan aikin su. Da kake da certificate ɗin a nan Najeriya da wanda yake da shi a Ghana, idan kuka je wani guri, wanda ya fito da shi a Ghana na shi yafi naka matsayi, kuma jarabawa ɗaya kuka yi. So kuma wannan kuskuren daga nan cikin gida ne Najeriya wannan matsalar ta faru.
To kamar wannan yajin aiki zuwa wani lokaci ne daman kuka ɗauka cewa za ku dakatar da shi?
Babu lokaci, sai lokacin da gwamnati ta saurare mu kuma ta biya mana bukatunmu.
Kalaman Dr. Uzairu Abdullahi. Ƙasashen Najeriya, Faransa da kuma ƙungiyar tarayyar Turai sun kula yarjejeniyar fin euro miliyan 10 da nufin bunƙasa harkar samar da magunguna a cikin gida. Matakin da ake ganin zai haɓaka sashen samar da magani da ma sashen lafiyar Najeriya. Kamar yadda guda cikin 'yan takarar da ke ikirarin lashe zaɓen Kamaru, Issa Tchiroma Bakary, ya buƙata, yau magoya bayansa ke shirin fara wani yajin zama a gida ko kuma kulle da nufin dakatar da dukkanin harkokin yau da kullum a ci gaba da kalubalantar sakamakon zaɓen ƙasar da suka yi amanar cewa ɗan takarar nasu ne ya yi nasara. Alamu na nuna cewa wasu daga cikin magoya bayan Ciroma sun amsa wannan kira, ko da ke akwai mabambantan ra'ayi kan yadda wasu ke kallon lamarin, yanda a gefe guda wasu mahukuntan ƙasar suka buƙaci jama'a da su fita don gudanar da harkokinsu. Tsawon kwanaki 3 ne Ciroma ya buƙaci jama'ar Kamaru da su dakatar da al'amuran yau da kullum don ƙalubalantar mahukuntan ƙasar.
A jamhuriyar Nijar, hukumar 'yan sanda masu bincike ta gayyaci daraktan tashar talabijin na Sarauniya TV da ƙarin wasu 'yan jarida huɗu zuwa ofishinta da ke birnin Yamai. Kawo yanzu babu ƙarin haske a game da abubuwan da ake zargin mutanen da aikatawa. To sai dai wasu na cewa hakan baya rasa nasaba da wata muhawara da aka gabatar a wannan tasha. Canga Chalimbo Sha'aibu mai fafutukar kare dimokuraɗiyya ne, ga kuma abin da yake cewa a game da wannan lamarin.
Tun da suka hau suke tsangwama, kama karya suke so, dole dole sai sun hana inta albarkacin baki, dole dole sai kafafen sada zumunta masu zaman kansu sun rufe, ana turo musu jangali, ana jibga musu. Ga shi kai kafafen international wanda suke misali suke waye ma da mutane kai, suke hudin gaskiya, an kama are su. Kuma dama mun nuni da ɗan yatsa, mun ce ba 'yan jaridun nan ku ba a hankali, saboda demokradiyya ku ne silarta, ku maya aka ba ku incin kafafenku domin ku yi ma al'umma aiki. Kenan bai yiwuwa da a ce kun rumtse ido kun bar wannan mutane suna abin da suka dama. Abin da ya yi nisa kai ya yi ƙaba ake so a yi maganin shi. Dole ne kenan an saba musu da duk abin da suke shine daidai, suke gani kamar za su taka kowa. Su kama duk wanda suke so, insha Allahu, insha Allahu gaskiya za ta yi halinta.
To kalaman wato Canga Chalimbo Sha'aibu kenan, dan fafutukar kare dimokuraɗiyya a Nijar. Shekaru 12 kenan da 'yan ta'adda suka kashe ma'aikatan Radio France International RFI lokacin da suke kan gudanar da aikinsu na jarida a yankin arewacin Mali, wanda a lokacin yake ƙarƙashin mamayar 'yan tawaye. Yanzu haka 'yan uwa da makusantan marigayen biyu, wato Ghislaine Dupont da Claude Balan, na ci gaba da fafutuka domin ganin cewa mahukuntan Faransa sun fitar da rahoton binciken da jami'an tsaron ƙasar da ke cikin Mali a lokacin faruwar lamarin suka gudanar domin sanin hakikalin abin da ya faru. Daniel Gonod ita ce jagorar masu wannan fafutuka, ga abin da take cewa.
Depuis très longtemps, nous demandons la déclassification.
Mun jima muna wannan gwagwarmaya don samun damar isa ga rahoton bincike da sojojin Faransa waɗanda ke Mali a lokacin suka gudanar dangane da lamarin. Muna fuskantar tarin matsaloli a yunkurin da muke yi don samun waɗannan bayanai. Har ma an taɓa cewa da mu sam babu wannan rahoto. Haka na ƙara fitowa fili ƙarara don irin tarin matsalolin da muke fuskanta a wannan fafutuka. Gaskiya wannan abin fargaba ne, kuma abu ne mai wuya a iya samun ci gaba wajen fito da gaskiyar lamarin. Abin da kowa ya sani shine da farko an sace waɗannan 'yan jarida ne, daga nan sai motar da aka ɗauke su a ciki ta lalace kafin daga bisani a bindige su.
Kalaman Daniel Gonod. An faro gangamin yaƙin neman zaɓen Gini Bisau a Asabar ɗin da ta gabata, inda shugaba Umaru Sissoco Embaló ya gabatar da rangadi tare da ɗimbin magoya bayan sa gabanin zaɓen na ranar 23 ga wata. Wasu da suka yi nasarar tserewa daga birnin Alfashir na Sudan kwanaki bayan ƙwace shi da RSF da sun bayyana yadda mayaka ke ci gaba da kame ɗimbin mutane, galibi matasa maza da mata, don kange su daga barin garin. Bayanai sun ce a garin Garni kaɗai mai tazarar kilomita 25 daga arewa maso yammacin Alfashir, matasa akalla 200 RSF ta kame. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci mahukuntan Tanzania su yi amfani da matakan da suka kamata wajen bayar da kariya ga rayukan jama'a bayan tarzoma da ta ɓarke biyo bayan nasarar shugaba Samia Suluhu Hassan a zaɓen ƙasar. Hamas ta sake miƙa wa Isra'ila gawarwakin mutane uku daga cikin fursunonin da ke hannunta, daidai lokacin da ƙungiyar ke zargin ƙasar Yahudin da karya tarin ƙa'idojin yarjejeniyar da ke tsakaninsu wadda ta kawo ƙarshen yaƙin fiye da shekaru 2. Rundunar 'yan sandan Birtaniya ta ce harin wukar da ya jikkata mutane 11 a Ingila ba shi da alaƙa da ta'addanci, bai da ta bayyana wani ɗan ƙasar mai shekaru 32 a matsayin maharin, inda ta saki mutumin farko da ta kama bisa zargin aiwatar da harin. Kenan ga kuma Michael Kuduson ya sake dawowa, barka da shigowa.
To barkan ki dai. To Nicolas Jackson ya ci ƙwallonsa ta farko a Bundesliga wadda ta taimaka wa Bayern Munich ta doke Bayer Leverkusen da ci 3-0 a jiya Lahadi kenan. To duk da cewa kocin Bayan ya hutar da wasu 'yan wasa masu muhimmanci, ƙungiyar ta ci gaba da nasarar da ta fara a farkon kaka, inda ta ci wasanni 15 a dukkan gasa, kana ta kawo ƙarshen.
Rashin nasara ko kuma rashin doke Leverkusen a wasanni 37 da ta buga a waje. San ta yi wasanni 37 ba a doke ta ba a waje. Sai ta je gidan mutane ko ta buga can jaras ko kuma ta doke su. A wasanni 37 to yanzu Bayern Munich ta taka mata birki. To Tom Bishop shine ya taimaka wa Serge Gnabry da wata ƙwallo inda bai yi wata wata ba ya jefa ta a raga a minti na 25. Kana Konrad Laimer ya kawo wata ƙwallo daga kusurwa, Jackson ya sa kai a minti na 31. To bayan haka Rafael Guerrero ya tilasta wa Loic Bade cin gida kafin hutun rabin lokaci.
To fa, matsi yayi matsi kenan.
Matsi yayi matsi, idan kika ga ɗan wasa ya ci gida to an samu matsala. To Jackson wanda ya ci ƙwallaye biyu a gasar zakar nahiyar Turai ya gaza saka ƙwallo a wasannin Bundesliga shida da ya buga bayan Munitin da ya taho daga Chelsea a matsayin aro. To dai jiya kin ga bakinsa hakkun ne saboda wannan nasara da ya samu na saka ƙwallo a gasar Bundesliga, saboda tun da ya tafi bai saka ƙwallo a raga ba, to kuma hakan bai masa daɗi ba. Shi ma Muhammad Salah ya ci ƙwallonsa ta 250 a Liverpool a wasan da Liverpool ɗin da lallasa Aston Villa da ci 2-0 a filin wasa na Anfield da jiya Lahadi. To Liverpool dai ta shiga wannan wasa ne a birkice duba da yadda ta yi wasanni shida a cikin bakwai a jere ana ba ta kashi a dukkan gasanni, huɗu daga cikinsu kuwa a gasar Premier Ingila ne. Kin ga ƙungiyar da take kare kambin gasar kuma a ce ta shiga irin wannan hali, dole a samu a rikice duk da cewa an san abu ne mai faruwa.
Haka in ka gansa a karawar ayi duk a tsorace suke.
A tsorace suke saboda suna gudun kada su yi wani abu a samu matsala.
Wannan
san irin ko kuma da suka saka ƙwallon ɗan ƙwallon farko sai a ga ai sun ciyo mai 'ya'ya. To amma Salah ya nuna alamun cire musu kitse a wuta da wannan ƙwallon farko, kuma abin ya ɗan ƙara musu karsashi duba da irin halin da aka shiga. To ya sa ainihin 'yan wasan sun dawo da ainihin karsashin su kuma sun dawo da ƙwarin gwiwa, suna fatan ci gaba da samun irin wannan nasara duk da cewa sun sha caccaka ko. To amma masu
suna kan shan caccakar ma domin babu tabbas ko irin wannan nasara za ta ɗore a sauran wasannin da ke gaban ita wannan ƙungiya.
Babu tabbas. To sai kuma batun sauya shekan 'yan wasa wanda ake sa ran nan gaba zai iya faruwa ko ba wannan ko ba yanzu ba ko da shekara bai zuwa. Akwai rahotanni da ke cewa ɗan wasan gaba na Bayern Munich Harry Kane, wanda cikin kwantarakinsa aka ce za a iya sayar da shi idan aka taya shi akan kuɗi euro miliyan 65. To rahotanni sun nuna cewa ɗan wasan mai shekaru 32 yana kallon Barcelona daga cikin ƙungiyoyin da zai iya komawa. Yana nazari dai a kai, yana kallon Barcelona yana cikin ƙungiyoyi.
Wato dai ya ce ba zai koma Premier ba kenan.
Ita kuma watan Arsenal da Barcelona dai suna bibiyar kyaftin ɗin tawagar ƙwallon kafar Faransa ta 'yan ƙasa da shekaru 16 ne, watan Lassine Menyan Pave, wanda bayan da shi ɗan wasan da ya ci ƙwallaye 15 ne daga cikin wasanni 24 da ya bugawa tawagar Montpellier na ƙasa ta 'yan ƙasa da shekaru 17. Eh sosai, ta 'yan ƙasa da shekaru 17 ya ci ƙwallaye 12, shekarunsa 15 ya ci 15.
Gaske an gaishe da Michael Kuduson.
To ina godiya.